Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin akan katsalandan da kuma zanga-zanga tare da kace na ce da ya barke a masarautar jihar Kano sakamakon tsige Aminu Ado Bayero da sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya yi da kuma maido da Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin Kano na 16. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika ɗan takarar shugaban ƙasa ta Najeriya wato Atiku Abubakar ya kira ga shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kan cewa ya daina katsalandan a abubuwan da ke faruwa a masarautar jihar Kano Dabo, tunda dai gwamna da 'yan majalisu su ne dai suke da ikon saukewa da kuma ɗaura duk wani sarki da suke so a masarauta. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda wasu jawabai da Sunusi Lamido Sunusi ya yi a daidai lokacin da aka mika masa takarda da kuma aka raka shi gidan masarautar na jihar Kano Dabo. Haka zalika dai za dai ku ji wanda har yanzu dai kusan sarakuna biyu ne dai za mu ce a Kanon Dabo, da Aminu Ado Bayero wanda ya ƙi amincewa ya yi murabus da kuma sabon sarkin wato Sunusi Lamido Sunusi. Sannan haka zalika kuma da ƙarshe dai za dai ku je da kwamandan Hisba wato Sheikh Malam Aminu Daurawa shi ma dai mu baya ya kai ziyara fadar sarkin Kano gurin Sunusi Lamido Sunusi da kuma sauran wasu rahotanni da muke ɗauke da su. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Har yanzu dai kace na ce da kuma ƙaramin zanga-zanga yana ci gaba dai da barkewa a masarautar jihar Kano Dabo da kuma ci gaba da musayan kalaman yawu tsakanin magoya bayan Sunusi Lamido Sunusi na biyu da kuma magoya bayan Aminu Ado Bayero sakamakon tsige Aminu Ado Bayero da gwamnatin jihar Kano da kuma 'yan majalisu suka yi, wanda dai magoya bayan Aminu Ado Bayero suke ganin cewa tabbas hakan an aikata ba daidai ba, kuma ya zama dole ne a bi umarnin kotu tunda dai kotu ta dakatar da sokewan. Sai dai kuma gwamnan jihar Kano tare da mataimakinsa da kuma 'yan majalisu sun ce cewa babu wata doka da za su bi na kotu, domin dai su ne dai suke da hurumin tsigewa da kuma ɗaura duk wani sarki da suke buƙatan ɗaurawa. Don haka sun riga da sun tabbatar da kuma ba da umarni akan tsige Aminu Ado Bayero a matsayin tsohon sarki, yayin da kuma suka dawo da Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin Kano na 16, wanda kuma suka ce ya zama dole al'ummar jihar Kano da kuma magoya bayan Aminu Ado Bayero da kansa Aminu Ado Bayero dole su yi mubaya ga sabon sarki, tare kuma da rushe duk wasu masarautu guda biyar wanda tsohon gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka daura. Sai dai kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce cewa shi fa bai yi nadama ba gurin sauke Sunusi Lamido Sunusi da kuma gididdiga masarautar zuwa kaso 5. Sai dai kuma sabon sarkin ya yi wasu jawabai da kuma wasu magana masu harshen damo ga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shi karan kansa Aminu Ado Bayero. A dai ranar Juma'a ne dai 24 ga watan Mayun shekara ta 2024 Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya karɓi takardar kama aiki a matsayin sarkin Kano na 16. Gwamnan jihar Abba Kabiru Yusuf ne ya mika masa takarda a gidan gwamnatin jihar lokacin wani kwarya-kwaryar biki da aka gudanar. Sarkin ya koma kan karaga ne bayan soke dokar masarautar Kano ta 2019 wadda ta samar da masarautu biyar ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A ranar 9 ga watan Maris ne aka sauke Muhammadu Sanusi na biyu daga sarautar sarkin Kano na 14 bayan gwamnatin da ta zarge shi da almundana da kuɗin masarauta. Bayan sauke shi daga kan mukamin aka kai shi ƙauyen Loko da ke jihar Nasarawa a yankin tsakiyar ƙasar ta Najeriya. Hakanan ana zarge shi da rashin biyayya ga gwamnati ta hanyar ƙin halartar tarukan da gwamnan ya kira da kuma zarginsa da almundana da kuɗin masarautar jihar Kano, wanda haka ne dai ya sa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na wancan lokacin ta tsige shi, kuma nan take dai dokan ya fara aiki yayin da aka yi awon gaba da shi. Shi yasa da wasu da dama suke ganin me yasa tun da wancan lokacin magoya bayan Sunusi Lamido Sunusi na biyu sun amince sun bi doka da oda na gwamnati, me yasa yanzu masoyan Aminu Ado Bayero ba za su amince su ma dai su bi doka da oda na gwamnati ba? Kawai dai suna yunƙurin tara tarzoma ne a ƙasar, kamar yadda Sunusi Lamido Sunusin ya bayyana. Sannan dokar sai dai dokar masarautar Kano ta 2024 wadda gwamna Abba Kabiru Yusuf ya sanya wa hannu a ranar Alhamis ta rushe masarautu da sarakuna biyar da dokar ta shekara ta 2019 ta tanada. Sannan dokar ta mayar da Muhammadu Sanusi na biyu kan karaga a matsayin sarki na 16. Ga wasu abubuwa da sarki ya faɗa a lokacin jawabinsa na karɓar aiki.
A dai farkon jawabin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a da ya bayyana cewa ya koma kan karagar sarautar Kano ne bayan shekara 10 da karɓar takardar kama aikin mulkin masarauta a karon farko. Ya ce a shekara ta 2014 a nan wajen mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi mai girma gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya mika masa takardar naɗi a matsayin sarki. Yau bayan shekara 10 kwanaki ne suka rage ta cika, Allah ya kaddara mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf shi ma zai bani wannan takarda a matsayin sarkin Kano na 16. A ranar 8 ga watan Yuni shekara ta 2014 ne aka naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 14 a karon farko. Sarkin ya yi tsokaci kan cewa siyasa ta shiga cikin harkar sarauta, kuma 'yan siyasa na rarraba masarautu yadda suke so. Ya ce mun gani a jihohi daban-daban, ƙasashe na manyan sarakuna, 'yan siyasa sun zo sun kaccala su. Wannan abin da aka ɗauko a Kano da an bar shi ya ɗore, wata rana sai dai mu ji ana sarkin Kumbotso, sarkin Kunci da kuma sarkin Fage, sai an yi sarakuna 44 matuƙar idan hakan ya ci gaba da ɗorewa. Sarkin ya ƙara da cewa abin da gwamnati ta yi ta toshe hanya ce ga barna da tafi wannan rarraba masarautu. Sarkin Kano ya kuma yi tsokaci kan haɗin kan al'ummar jihar, inda ya bayyana cewa kan al'ummar ya haɗe a haɗe yake. Ya ce al'ummar Kano kanta haɗe yake, babu wani ɓangare na al'ummar Kano da yake faɗa da wani ɓangare. Ya ƙara da cewa Allah ne ya haɗa mu da shugabanni waɗanda suka nemi su raba kanmu, kuma Allah ya kawo mana shugabanni da suke son su ga sun haɗa kan al'ummar jihar Kano. Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana cewa gidan sarautar Kano guda ɗaya ce, tare da kore batutuwan da ke nuna cewa akwai gidajen sarauta daban-daban a masarautar ta Kano. A cewarsa, sarautar Kano gidan Sarki Ibrahim Dabo ne, babu wani wanda yake da gida, babu wani wanda yaƙi ya kafa Kano bayan Ibrahim Dabo. Duk wanda ya hau sarauta haifarsa aka yi a gidan sarauta ya gada, kuma duk zuri'ar Dabo suna da haƙƙi wanda yake daidai ne da kowanne. Wani batu da sarkin na Kano ya taɓa kuma shine yadda a cewarsa addu'ar mutane ta yi tasiri wajen komawarsa kan karagar mulki. Ya ce wannan abin babu abin da ya shi sai addu'ar mutanen Kano, addu'ar mutanen Najeriya da kuma addu'ar mutanen ko'ina a duniya. Nijar, Kamaru, Senegal, babu inda al'umma ba su yi addu'a Allah ya dawo da ni a matsayin sarkin jihar Kano Dabo ba. Yayin da daga ƙarshe kuma sarkin ya ƙara jinjina wa gwamnan Kano wato Abba Kabiru Yusuf a lokacin da yake gab da kammala jawabin nasa. Muhammadu Sanusi na biyu ya yaba wa gwamnan jihar Kano da kuma 'yan majalisar dokokin jihar Kano waɗanda ya ce sun yi ƙoƙari wajen gyara dokar da ta sake haɗa masarautar Kano zuwa ɗaya. Ya ce yau muna zaune sai na ji wata gaskiya an ce Abba ka cika gwarzo. Idan har duniya mutumin da zai barna, mutumin da zai lalata abu mai kyau zai bugi ƙirjinsa ya yi da'awar shi gwarzo ne, ina kuma wanda ya zo ya warware barna kuma kazalika ya gyara, tabbas shi ne dai wanda ya cancanta a ce masa gwarzo. Hakan ya ƙara nuna cewa tabbas Abba ya cika gwarzo, ba kamar dai gwamnatin da ta shuɗe a baya ba wadda take cike da rarraba masarautu da kuma rarraba kan al'ummar jihar Kano Dabo. Haka zalika dai mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam ya dai zargi Nuhu Ribadu da kitsa komawar Aminu Ado Bayero kan karagar mulki, yayin da yake ganin cewa tabbas Nuhu Ribadu yana da hannu gurin haifar da cece-kuce da kuma abubuwa da dama da suke yunkurin faruwa a jihar Kano Dabo. Yayin da dai mataimakin gwamnan jihar Kano Dabo Comrade Abdulsalam ya zargi mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro wato NSA Nuhu Ribadu akan cewa yana da hannu dumu-dumu gurin kisa kace na ce tare kuma da neman a haifar da cece-kuce a ƙasar ta masarautar jihar Kano Dabo, inda dai mataimakin gwamnan ya ce cewa babu abin da ya tsaya masa a rai face irin kalaman da sojojin da aka turo zuwa masarautar Kano Dabo suke furtawa akan cewa duk abin da za su yi su yi domin ganin Aminu Ado Bayero ya kan karagar mulki. Sai dai kuma Nuhu Ribadu tuni da ya fito ya bayyana kan cewa shi fa ba shi da hannu gurin turo sojoji da kuma dawo da Aminu Ado Bayero a matsayin sarki na jihar Kano Dabo. Kawai dai sai dai a jira doka ta aikinta da kuma umarnin da kotu za ta bayar. Sai dai kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Atiku Abubakar ya bayyana kan cewa sanya sojoji cikin rikicin masarautar Kano kuskure ne. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce matakin gwamnatin tarayya ya saba wa kundin tsarin mulkin doka a ƙasar. Ya ce mataimakin gwamnan tarayya na tura jami'an tsaro Kano kan turka-turkar da ake game da batun naɗin sarki abu ne da zai iya janyo matsala ga zaman lafiyar jihar Kano, sannan kuma ya saba wa kundin tsarin mulki na 1999.
Atiku ya ce a ƙoƙarin aiwatar da aikin da doka ta amince musu na samar da doka, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da Dokar Masarautar Kano ta shekara ta 2014 daidai da sashi na 4 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, yayin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sanya hannu kan dokar. Ya ce a don haka tura sojoji Kano a kan lamari irin wannan yana rage wa sojoji kima da kuma daraja a ƙasa. Atiku Abubakar ya ce ya kamata mu tunatar da Tinubu cewa Kano jiha ce da ta kwashe dubban shekaru tana cikin zaman lafiya, kuma duk wani yunƙuri na kawo fitina ba zai samu karɓuwa ba. Yayin da dai Atiku Abubakar yake shawartar Tinubu da kuma muƙarrabansa da kuma magoya bayansa akan cewa kamata su kau da ido su daina sanya baki akan abin da ya shafi na masarauta ne, wanda gwamna da 'yan majalisun dokoki su ne dai suke da ikon aiwatar da abin da ya dace a jihar tasu.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai ku zo.